Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Har yanzu kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Luis Enrique na fatan shawo kan ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci gaba da zama, ya zauna maimakon tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kaka. Chelsea na shirin sayar da 'yan wasanta biyu na tawagar Ingila, ɗan bayan Reece James da ɗan tsakiya Conor Gallagher a kaka domin kaucewa saɓa dokokin hukumar gasar Premier kan kuɗi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na dab da kammala siyan ɗan wasan Brentford da Ingila Ivan Toney, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce bai damu ba kan jita-jitar da ake yi na cewa ɗan wasa Vinicius Junior zai bar ƙungiyar saboda cin mutuncinsa da ake yi na wariyar launin fata. Ruben Amorim ya ce hankalinsa na nan daram akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da kuma cin kofuna da ƙungiyar, yayin da ake jita-jitar cewa zai koma Liverpool domin maye gurbin Jurgen Klopp. Kocin Getafe Bordalas ya ce har yanzu bai san abin da ake ciki ba game da makomar Mason Greenwood a ƙungiyar, saboda har yanzu Manchester United ba ta ce komai ba kan ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon tana son fam miliyan 68.5 kan ɗan wasanta mai kai hari Viktor Gyökeres ɗan Sweden, wanda ke kan ganiyarsa sakamakon sha'awarsa da Arsenal da Chelsea ke yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuwa ta tabbatar wa ɗan wasanta na tsakiya Joshua Kimmich ɗan Jamus ba zai tsawaita kwantiraginsa ba a ƙungiyar har sai ta samo sabon kocin da zai maye gurbin Thomas Tuchel, wanda zai tafi a ƙarshen kaka. Ita ma Barcelona da Chelsea sun duƙufa wajen zawarcin ɗan wasan Brazil na Palmeiras Estevao Willian mai shekara 16, wanda kuɗin sakinsa aka ce ya kai fam miliyan 51. Bisa ga dukkan alamu dai Barcelona ta tashi tsaye domin riƙe Joao Cancelo, wanda Manchester City ta ba ta aro. Barcelona na son ta sake karɓar sa aro, amma Manchester City kuma tana son ta sayar da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta Saudiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙara ƙaimi wajen ganin ta siyi matashin ɗan wasan gaba na gefe, ɗan wasan da ke taka ƙwallon ƙafa a Palmeiras, Estevao Willian, wanda ake wa laƙabi da Messinho, ɗan wasan mai shekaru 16, amma kuma Manchester City da Manchester United da Chelsea da Arsenal da kuma Paris Saint-Germain su ma suna son ɗan Brazil ɗin ya koma ƙungiyarsu, waɗanda suke rige-rigen ɗaukarsa. Sai dai ɗan wasan ya bayyana cewa ya fi son ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta karkata ga kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, Ruben Amorim, domin maye gurbin Jurgen Klopp, wanda ya ce zai ajiye aiki, bayan da Xabi Alonso ya ce zai ci gaba da zama a Bayer Leverkusen. Amorim mai shekara 39 yana da yarjejeniyar siyansa a kan fam miliyan 12.8 a kwantiraginsa. Ita ma Bayern Munich, wadda take son Alonso ɗan Spaniya, a yanzu ta mayar da hankalinta kan kocin Austria Ralf Rangnick mai shekara 65, wanda a baya ya yi kocin riƙon ƙwarya a Manchester United. Haka kuma Bayern Munich ɗin na son kocin Brighton Roberto De Zerbi da kuma kocin tawagar Jamus Julian Nagelsmann, wanda zakarun na Bundesliga suka kora shekarar da ta gabata. Graham Potter kuma shi ne zai karɓi aikin Borussia Dortmund shekara ɗaya bayan sallamarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na sa ido kan ɗan bayan Liverpool da Ingila Trent Alexander-Arnold, kasancewar ɗan wasan mai shekara 25 ya tunkaro wata 12 na ƙarshen kwantiraginsa da Anfield. Liverpool dai na sha'awar ɗan wasan gaba na gefe na 'yan Frankfurt da Masar Umar Marmoush mai shekara 25, ko da Mohamed Salah mai shekara 31 zai bar Anfield a kaka. Wataƙila Manchester United ta nemi siyan ɗan bayan Juventus Gleison Bremer, ɗan Brazil mai shekara 27, wanda kwantiraginsa ya tanadi sayansa kan Euro miliyan 60. Za a sayar da ɗan wasan tsakiya na Belgium Amadou Onana mai shekara 22 a kakan nan kan kuɗi mai yawa idan Everton ta faɗi daga gasar Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta shirya karɓar tayi kan ɗan wasanta na tsakiya Pierre-Emile ɗan Denmark a kakan nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da Brighton na sha'awar sayan ɗan wasan gaba na gefe na Leeds United Summerville na Holland a kakan nan.